Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Tafiya suna la'akari da
Tsarin faculties guda 16 da muka yi a sabon tsarin nan da za a
wannan cewa yau suna cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu karo, shi ne zai gyara rayuwar mu.
Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu. Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu.
Mu bar raina kankana na amfani cikin jikin mu. Lemo, abarba, gwanda na amfani a rayuwar mu. Salak, siri hada ayaba na amfani a cikin mu. Zogale ko yakuwa in mun ci
zai gina duk jikin mu. Abincin mu maganin mu shine.
Dawa tana cikin ɓangare na ciyayi wanda masana suka ce akwai sama da ire-iren dawa sama da iri 27 wanda kusan ana noma su ne a ƙasar Australia. Kaɗan daga cikin ire-iren kuma na dawa akan noma su ne a yankin Afirka da na Asiya. Dawa ana noma ta ne a yankunan duniya da suke da zafi. Dawa ana amfani da ita a matsayin kayan abinci ta wajen sarrafa ta ta hanyoyi da dama. Masana sun ce yawancin ire-iren dawa suna jure yanayi na zafi da kuma yanayi na fari wajen noma su. Ana noma dawa a ƙasashen Afirka yawanci a karkara, wanda masana suka ce a yankin Afirka an fi noma dawa a ɓangaren da mutane waɗanda marasa ƙarfi ne suke noma ta, kuma su suke amfani da ita. Dawa ta kasance cikin rukuni na biyar na kayan abincin da ake nomawa a faɗin duniya. Masana sun ce dawa tana ƙunshe da kayan gina jiki masu dama da ɗan adam yake buƙata, kamar su carbohydrate, vitamins, dietary, mineral, iron, manganese da dai sauransu. Ƙasashen da suka fi kowa noma dawa a duniya su ne America, wanda suke noma sama da metric ton miliyan 12 a shekara, sai ƙasar Najeriya wanda take biyo ƙasar America, wadda Najeriya suka noma sama da metric ton miliyan 9.3 a kowace shekara, sai ƙasar India wanda suke noma sama da metric tons miliyan 7.9, sai ƙasar Mexico wanda suke noma metric ton miliyan 6.6 a shekara, sai ƙasar Sudan wanda suke noma sama da metric tons miliyan 3.9 a shekara, sai ƙasar Australia wanda suke noma sama da metric tons miliyan 3.1 a shekara, sai ƙasar Argentina wanda suke noma sama da metric tons miliyan 2.9 a shekara, sai ƙasar China wanda suke noma sama da metric ton miliyan 2.5 a shekara, sai ƙasar Ethiopia wanda suke noma sama da metric tons miliyan 2.3 a shekara, sai ƙasa ta ƙarshe wadda ita ce ƙasar Brazil, wadda ƙasar Brazil suna noma sama da metric tons miliyan 2 a shekara, wanda masana suka ce a duniya akan noma sama da metric tons miliyan 65.5 na dawa a kowace shekara. Wannan ne ya mana nuni da cewa dawa ma tana dangin abincinmu, kuma tana bamu wasu abubuwa a jiki wanda wannan abin take bamu ya zama magani a jikinmu. Shine ma wannan shiri na Abincinmu Maganinmu ya ɗauko mana dawa a matsayin abincinmu kuma maganinmu, wanda za ku ji a cikin shirin bayanin dawa game da yadda take ƙara mana lafiya a jikinmu.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu karo, shi ne zai gyara rayuwar mu.
To masu kallon mu, barkanku da dawowa cikin wannan shiri na Abincinmu Maganinmu. Na tabbatar wannan ɗan bayanin da aka muku a cikin dawa ya ɗan saka muku wani abu ko kuma kun ɗan fahimci wani abu da yake da yawa akan dawa, daga tarihinta, da yadda asalinta yake, da yadda ake amfani da ita, da kuma wasu abubuwa ta ɗan ƙunsa a ciki wanda za ku ji a cikin wannan shirin bayanan su ga amfani ga jikin ɗan adam. Kamar yadda muka saba kullum, zan miƙa ku gurin baƙonmu na musamman da muka kawo wannan shirin, wanda zai gaya mana sunansa kuma ku ji waye, wanda shi zai ja akalar shirin daga nan har zuwa lokacin da za a gama bayani akan wannan ita dawa ɗin. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum.
Ni ne naku Nazir Ahmad Mamad Sharifai, ma'aikaci a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ɓangaren girke-girken abincin marasa lafiya har ma da masu lafiyar.
To masu kallon mu, kun ji sunan baƙonmu na musamman da zai mana bayani akan dawa yau a wannan fili na abincin mu maganin mu. Malam Naziru, ba tare da wai ɓata lokaci ba, bari ka ɗora daga inda ya kamata ka fara.
To, salamu alaikum. Yau muna ɗauke da wani muhimmin abinci wanda kusan a ƙasar Hausa, ko kuma in ce a nan ƙasar mu ta Afirka, muna amfani da shi yanda ya kamata. Dan kusan shi ne abinci na biyar a duniya wanda ike da asali yanda ya kuma wanda i shuhura a duniya. Idan ka ɗauke alkama da shinkafa da masara da bali, sannan sai ka ce dawa. Shi ne abinci na biyar wanda ike ya yi shuhura sosai a duniya. Kuma ita dawa ɗin da muke ganin ta tana da matuƙar muhimmanci sosai sosai, dan tana ɗauke da sinadarai irin na carbohydrate wanda muke kira abinci ne wanda za mu ga kamar yana da starch a cikinsa, yana taimakawa, yana inganta kuzarin jikinmu. To ba wannan kaɗai yake ƙunshe da shi ba, dan wani sai ya ɗauka kawai shi ita dawa kawai abinci ne wanda zai ba mu kuzari kaɗai. To hatta gina jiki tana ɗauke da sinadarin da yake gina jiki na ɗan adam yanda ya kamata, shine na protein da kuma sinadarai muhimmai waɗanda suke jiki wanda zai taimaka ga masu ciki da yara har da manyan ma gabaki ɗaya, duka gabaki ɗaya. To abin da ya kamata mu fara magana a kai, ita ga wannan dawa kuna kallon ta, wata ƙwaya ce ga ta kalarta, za mu ce yellow ko?
Ruwan ɗorawa.
Ruwan ɗorawa haka shine kalarta, ga ta kuma ƙanana ce. To ita dawa da muke gani tana taimaka mana sosai wajen ta sa mu in muka ci abinci mu je mun zama full, mun ƙoshi. Sannan in bacin mun ƙoshi ɗin kuma, sannan tana wadata mu da kuzarin jiki wanda zai ba ƙwaƙwalwarmu damar yin aiki yanda ya kamata, ta ba gaɓoɓinmu damar su yi aiki yanda ya kamata, da dukkanin jiki ya zama cewa jikinka ya yi kyau, ya samu damar aiwatar da abubuwan da ya kamata na yau da kullum. Kuma sannan banda wannan, sannan kuma sai in aka zo bacin abincin ya narke a cikin hanjinka, sannan zai samu dama abincin ya fita daga cikin hanjinka ya tafi zuwa babban hanji har ya tafi tukunyar bayan gari, mutum ya je ya kasiyar ba tare da ya sha wahala ba. To wannan da muke magana, wannan mutum ya je ya kasiyar ba tare da ya sha wahala ba, shi kansa wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a tare da mu. Saboda me? Saboda duk wasu ƙwayoyin cuta da suke tattare a cikin wannan hanjin da shauransu wanda za su iya kawo maka matsala ko ciwon daji ko irin ciwo na hanji ko wasu abubuwa, duk gabaki ɗaya za su fita tare da wannan, za ka je ka kasiyar da su ne, ka fitar da su daga cikinka. To ka ga nan dawa ai ta mana, ta ba mu, ta taka wani rawa sosai wajen magani ko kuma garkuwa da irin kansa da za ta iya kama hanji, ko kuma irin ciwon nan na hanji wanda mutum zai dinga yin gudawa ya samu, shi ne ake kira shi ciliary disease. Duk irin wannan ta yi maka garkuwa da su. To kuma ita dai dawa ɗin nan da muke gani ita ce kuma abincin wanda ga waɗanda ba sa amfani da alkama, ba sa cin alkama saboda suna da wannan matsalar ta wannan ciwon na hanji, to su kuma sai aka ce su yi amfani da dawa. Ba don kuma aka ce su kuma su yi amfani da dawa, saboda ita kuma dawa ba za ta baka matsala ba na wannan, saboda ga wanda suke da wannan ciwon idan suka ci alkama za ga suna samun matsala. To amma kuma in mutum ya amfani da dawa shi kuma to zai ƙara wa ma hanjin lafiya ne. Saboda bayanin da muka yi yanzu ta yanda yake making ɗinka ka zama full, ka samu kuma ka fitar da abin da ya kamata. Banda wannan, dawa muna kiranta da Turanci, wasu sukan ce mata guinea corn ko ka ce mata sorghum, duk abin da ka faɗa duka ya wadatar duka gabaki ɗaya wannan kalmomin guda biyu. To tana ƙunshe da wani sinadari na folate, shine mai folic acid ga mata waɗanda suke da juna biyu ko kuma matsala ta haihuwa da shawararrakinsu haka. Don haka akan samu wani lokacin za ga cewa mata sai suna zuwa awo ana duba su akai-akai, za ga ana ba su shawara su dinga cin abincin da zai gina musu jiki. To ba na abinci ake magana ba, ana magana irin abinci ne irin su dawa ɗin, saboda shi wannan muzirarin ko mun ce kwaroron da yake kai wa yaran abinci A cikin yake kai musu zuwa ta cibiyarsu inda suke amfani da shi. To in kana amfani da dawa, wannan corona zai zama pure, ya zama tas ga baki ɗaya, babu wani datti, ba wani ƙwayar cuta, kuma ba za ka same shi ya irin lanƙwashewa ko kuma an samu dai matsala a tare da shi ba. To kaga dawa ta taimaka sosai ga waɗanda suke ci. Kuma sannan tana ƙunshe da wani sinadari irin na su iron haka. Kowa ya san dai sinadarin iron a cikin yana shi yake taimakawa wajen ginuwar jini a cikin jikin ɗan adam. Irin me za mu ce ne, a wani yanayi na jini na red blood cell. Shi wannan jini na red blood cell, wani jini, ƙwayoyin halittar jini, jajayen jini da suke cikin jikin mutum, wanda su kuma su suke taimakawa suke ɗaukar iskar da muke shaƙa ta oxygen. Ita kuma iskar oxygen ɗin nan da muke shaƙa ita take taimakawa take ɗaukar jini, take yawo da shi ko'ina, take raba shi inda daga zuciya ta kai nan, ta kai wa ƙwaƙwalwa, ta kai wa yatsu, ta kai wa duk inda ya kamata a cikin jikin mutum tana raba. To kaga ita kuma tana taimakawa wajen halittar wannan ƙwayoyin halittar na red blood cell ɗin nan. Sannan za ka ga kuma muna cewa ita dawa ai carbohydrate ce, mai ciwon suga ba zai amfani da ita ba. Ba haka ba ne. Ai tana da matuƙar muhimmanci ga wanda suke da ciwon suga. Idan masu ciwon suga suna amfani da ita, tana taimakawa wajen daidaita jininsu. Ya danganta da irin yanayin yadda mutum ya kamata. Idan aka yi masa tuwonta, ya kamata idan mutum zai ci, idan ya samu malmala guda ɗaya kamar irin ludayin nan na miya, shi to wannan malmala ta ishe shi. Kuma sannan za ta taimaka sosai wajen daidaita yanayin jini da yake cikin jikin mutum. Sannan kuma tana da wani sirri wanda take tsotse shuga ɗin da yake cikin hanji, yake bin hanji, ta tsotse wannan sukarin wanda zai iya maka illa, ta fitar maka da shi. Sannan ga irin yanayi na kitse na cikin jiki haka, tana taimakawa ta daidaita wannan kitsen mara amfani na LDL ɗin nan, sannan kuma ta bunƙasa wanda yake da amfani. Kaga ga waɗanda suke fama da, ko kuma tana garkuwa kaga da ciwon zuciya kenan, tunda su waɗannan abubuwan su ne suke irin wannan kitsen mara amfani shine yake haifar da ciwon zuciya. To kaga yin amfani da dawa yana taimakawa sosai wajen garkuwa daga kamuwa da ciwon zuciya. Haka zalika waɗanda suke fama da hawan jini su ma suna iya amfani da dawa, saboda tana taimakawa sosai wajen daidaita jinin inda ba zai zama ya yi yawa inda ya kamata ba, saboda ita ba ta ma da wannan sinadarin na sodium, kuma sinadarin potassium ɗin da take da shi yana taimakawa sosai wajen daidaita jinin ya zama ya yi daidai a cikin jiki ba tare da ya sa an mutum ya samu matsala ba irin ta wanda suke da fama da ciwon shi hawan jini ɗin. A yawanci abubuwan da muke magana irin waɗannan kayan abincin, za ka samu cewa magungunan da suke yi ba ƙaramin magani suke mana ba a rayuwar mu ta yau da kullum. Bisa la'akari da yi ƙarancinsu a cikin jikinmu yana haddasa mana ciwuka. Yanzu mutum zai gwada ya gani, ya ƙi cin abinci irin wannan abubuwan ya ƙi ci, zai ga garkuwar jikinsa ta yi ƙasa. To daga lokacin da garkuwar jikinka kuma ta yi ƙasa.
Da ba wai in ɗan tari numfashinka. Ɗazu kana magana akan wasu abubuwa guda biyu da kai na ga kuma suna da amfani, ka yi wa masu kallon mu bayani a kansu. Misali, ɗazu ka yi magana akan wata cuta da take cikin hanji, wanda ita dawa tana taimakawa wajen hana kamuwa da wannan cuta kuma tana rage wannan abun. Wanda ka yi bayani akan alkama, wanda misali wanda yake amfani da alkama za ka ga likitoci sun ce kar ka dinga yin amfani da alkama saboda kana da ciwo kaza. To amma ita kuma sai a ce maka kai amfani da dawa. To ina son ka ɗan gaya masu kallon mu bayani sosai akan wannan abubuwan guda biyu, shi wannan ciwon na musamman da kai magana.
Magana da muke dai, akwai wani abu da ake kira gluten. Ita alkama tana ƙunshe da wannan sinadarin na gluten. To shi wannan sinadarin kuma ga yana zama illa ne ga wanda suke da matsalar ciwo na hanji, ana kiran ciliary diseases. Ciwo ne na hanji wanda za ga mutum yana yin gudawa, yana ramewa, za ga kuma cikinsa yana fama da ciwon ciki haka. To idan mutum yana amfani da alkama, tunda shi yana da sinadarin gluten, zai zama kamar yana ƙara iza ciwon ne, ciwon yana damunsa yadda ya kamata. To ita kuma dawa cikin ikon Allah ba ta da wannan gluten ɗin. Da haka ita kuma idan mutum ya amfani da ita, yana amfani da ita, zai ga zai sami kanshi ba shi kuma da kamar ga wanda suke da wannan fama da wannan ciwon na ciliary ɗin za su yi amfani da dawa, tunda ba gluten ɗin, babu wannan gluten ɗin da zai assasa ciwon ya zama yana baka matsala ta wannan bayan garin da kuma ciwon da mutum yake ji na cikin hanjin da ciwon na shi ciwon ciki. Da haka ita dawa abin da za ta zama maka, sai ta zama ta cika hanjin gabaki ɗaya ko ina, sannan kuma ta wanke shi. Saboda me? Saboda cikar da yi wajen ta kai shi zuwa mafitarsa, zuwa tukunyar wannan kashi, daga nan kuma ta fitar da shi gabaki ɗaya, wanda idan ma da akwai wasu ƙananan cututtuka duka gabaki ɗaya mutum zai ji wasai. Da kaga a nan, kaga wanda suke da irin ciwon nan na da ake kira hemorrhoid, a ciwon basir, to kaga a nan kaga ai ta yi amfani sosai da ya kamata, mutum bai sha wahala ba wajen yin bayan gari, ballantana ma a samu dubura tana tsatsagewa da shawararraki.
Kamar dai da na fuskanta kake bayani, ita kamar tana da laushi kenan wajen fitarwa.
Tana da laushi sosai wajen
Ko wani abu gare ka irin na kamar masu basir da zaka ga suna ta samun matsala wajen yunkuri na bayan gida.
irin constipation da shauransu ba, in mutum ya amfani da dawa zai samu sauƙi, waɗannan abubuwan duka za su fita. Yawa, to kuma kan na kai ka dai shi wannan ciwon da muke magana na ciliary disease ɗin ko, a yawanci mu a nan yawanci turawan yamma ne suke da shi, kuma ciwo ne yawanci idan aka ce gadarsa ake yi, amma dai likitoci su ne suke da haƙu za su yi bayani sosai akan shi irin wannan yanayi na shi wannan ciwon. To iya dai kaci gashi dai mun dai taɓa dai kaɗan mun faɗa. Idan mutum yana da tambaya sai ya nemi likitansa, zai mishi bayani sosai akan shi wannan ciwon na shi ciliary disease ɗin na hanji ɗin nan.
To tambaya ta biyu kuma da nake son ka ɗan ƙara mana bayani shine game da masu cutar siga, wannan kenan diabetes, wanda ka ɗan yi shi ma wani tsokaci akai, kaga na ga sun fi amfani da alkama.
Da alkama.
Saboda ita kuma dawa tana ɗauke da wani sinadari da ake cewa carbohydrate, ko wanda kuma ba a son shi da yawa a jikinsu.
Sosai kuwa. To banda carbohydrate, ita za nufa tana da about 23% na protein a jikinta.
Kamar dai kashi 20.
Kashi 23. Kago tana da protein sosai, wanda protein ɗin da ake buƙata ga ɗa namiji is about wajen 56%, mace kuma 46%.
Kamar dai namiji ana son
Kashi 56. To kaga at least kaga wannan 23% ɗin nan da ake da shi a cikin na dawa, kaga ai kaɗan ne, kusan a ce rabi kenan. Kaga ai wannan dalilin zai sa a yi amfani da dawa saboda a ƙwato shi wannan sinadarin. Kuma wannan yanayin shuga ɗin da take da shi a jikinta, na shi starch ɗin da take da shi, ba irin wanda zai assasa maka ciwon ba ne na shuga ɗin ya kai matakin da zai zama ya maka illa. Don haka ake magana cewa yin amfani da ita dawa ɗin ga wanda suke da ciwon shuga, kamar cikin in aka yi tuwo ko wani abu dai cike ludayin da bai fi girman haka ba, mutum ya amfani da shi sau ɗaya, to za a taimaka sosai. Dan ba za a ce maka wai ba za ka ci dawa ba, hatta shinkafa ɗin nan da kake gani, dan mutum yana ciwon shuga ba za a ce mashi ba zai ci ba. To in mutum bai ci ba, ina zai samu kuzarin da zai aiwatar da ayyukansa na yau da kullum?
Amma dai ba a son dai Da yawa, a yawaita amfani da shi.
Ba dai a so dai a yawaita ci ne, a yawaita amfani da shi. Komai ana so mutum ya ci mustada'atan, gwargwadon saisa saisa.
Ba dai da yawa ba.
Kada mutum ya zirme.
Kamar yadda kake bayani akan cewa ɗan cokali Cikin hannu na shi kamar tuwon dawon da zaka To kaga wannan kaga ba ma lalle ne kosar da mutum ba.
Dan cokali ne bai fi haka ba. Kamar tuwon dawon da zaka yi amfani da shi. To amma idan to Muna so idan mutum kuma zai hada, ya hada da ganye sosai, don haka sai ya samu sai cikin nasa sai ya cika, zai samu ya koshi.
Dan wani dai ba zai iya cin iya wannan ya ce ya kosar da shi.
To amma fa duk wannan magana nake yi ta dawa ɗin nan fa, ko magana nake ka wanke dawa ka, kada ka surfa ta. In dai kana so ka samu duk waɗannan abubuwan da suke da muhimmanci a jikinta, a wanke ta, a niƙa ta, kai amfani da ita, kada ka ce za ka surfa ta. Saboda lokacin da ka surfa ta, lokacin duka abubuwan da kake buƙata muhimmai da yake ciki, fiber ɗin, shi kuma wannan fiber ɗin wanda kowa ya san muhimmancinsa a cikin jikin ɗan adam. Na farko zai taimaka maka wajen rage yawan sukarin da yake jikinka, ya daidaita maka sukarin da yake jikinka. Sannan na biyu kuma zai taimaka wa wannan ƙwayoyin halitta matattu wanda suke cikin jini, wanda sai za su iya taruwa su zama ciwon daji, ya zama kun ga fiber ɗin nan yana da matuƙar amfani. To shi kuma fiber ɗin nan yawanci idan ka surfa dawarka, to za ka fitar da fiber ɗin ne. To kaga za ka ci dawa ne domin ka ƙoshi, ba domin taimaka magani ba. Da haka abin da ya fi muhimmanci shine a wanke ta, a shanya ta, sannan a je a niƙa ta. Idan an niƙa ta, sannan a zo in tuwo za a yi, in ma ɗan wake za a yi, duk abin da za a yi da ita a yi da ita a haka. To shine za a samu kusan duk abin da ake ake buƙata na magani da kuma sinadarai muhimmai wanda suke cikin Dawa
Abin da yake buƙata Kamar da yadda mutane suke surfa ta su cire dusar su ba dabbobi, kaga dabbobin suke Lafiya, Kayan lafiyar da suke jiki.
Ai dabbobin ake ba ai lafiyar. Mu kuma kawai sai muke cin wannan abin da yake shine.
Inda wannan shi dai kawai zai kosar da kai ne, amma ba abin da zai maka a jiki.
Ba zai maka, amma ba kamar yadda wancan zai maka ba. Ka kwashe muhimman sinadaran Ka ba dabba, kai kuma ka zo ka ci holoko.
Ka ba dabba.
To wannan shine abin da muke magana akai.
To a gurguje dai ina da tambaya ɗaya da zan ƙare maka akan ita dawa. Kamar yadda kake ta magana haka, tunda akwai masu cututtuka da yawa da yake suke amfani da ita. To kamar shi amfani da ita yana ɗaukan wani lokuta da ya kamata mutum a ce yana amfani da ita. Kamar wajen yin, kamar ka ce ɗazu ɗan wake, tuwo, maybe akwai wasu kala-kalan abinci ma da ake sarrafa, maybe na sana dambu da sauransu ko?
Eh, za ka samu ana yin dambu da ita ba idan aka ɓarza ta ba, a yi dambu da ita, a yi kununta, duka ga sunan waɗannan abubuwa da yawa ana sarrafa.
Eh, abubuwa da yawa dai na sarrafa ta suna To kamar shi mara lafiya da kuma wanda yake da lafiyan, kamar a kwana nawa zai amfani da ita ko kuma a rana sau nawa zai amfani da ita?
A ai idan a sati ma muke magana, a sati idan za ka samu kai amfani da ita sau uku ko sau huɗu ma, ai ya biya buƙata, tunda ka san tana cin abinci ne kusan sau uku a rana. To ka yi ta kuma a matsayin abinci take, za ka yi amfani da ita ko da safe ko da rana ko da dare, duk wanda ka ɗauka. Wasu ma za ka ga ma ba su da abincin ma da ya wuce ita. Wasu nan ka kula iyayenmu mutanen da, za ga ba su da abincin da ya wuce dawa, kuma za ka same su ba su da ciwon sukarin nan na zamani da ake ta magana sa ɗin nan. Za ka samu, to ka gani ai ba dawa ce take kawo ciwon sukarin ba, ko kuma a take ɗauke da ciwon sukarin. Ya kamata mutane su dinga fahimtar waɗannan abubuwan yadda ya kamata. Shi waɗannan duk ba su suke kawo ba. Abubuwan da suke kawo dai suna nan daban, amma dai wannan ba su suke kawo kamar irin wannan.
Su wayannan dai sun zama magani ne wanda suke maka kariya.
Su kuma Suke maka kariya.
Wanda mu mutanen mu dai
Kuma yawanci ba mu sani ba, don haka sai muke tafiya muke neman abinci ne dai ga sunan irin wanda muke amfani da su yanzu, za ga na yan gayu irin na gwangwani dai da sauransu haka dai, wanda kuma mun riga mun bar abin da ya kamata mu yi amfani da shi, muna tare da shi kuma ya fi mana sauƙi, kuma sannan ya fi amfani a tare da mu, kuma ya fi mana amfani.
To masu kallon mu dai lokaci ya yi halin nasa, wanda kusan a yanzu ina ga ana ɗaga min hannu cewa lokaci na yayi na wannan shirin da nake gabatarwa na abincin mu maganin mu. Malam Naziru, gaskiya mun ji daɗin wannan bayani da kai mana akan da wanda na san kana da abubuwa da dama da zaka iya ko kake so ka ɗora ko ka ƙara wa masu kallon mu. To wataƙila sai dai a wani lokacin in Allah ya kai mu ma ɗora da wannan. Malam Naziru, godiya nake. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na abincin mu maganin mu. Sai kuma wani satin inda za ku ga mu ɗauke da wani kayan abinci wanda za ku ga shi ma mun yi bayani a kansa. Kamar kullum, sunana Tijjani Shehu Yahaya, wanda ni nake gabatar da wannan shirin. Sai Allah ya kai mu sati na gaba inda za ku ga mu sare da wani bakon ko kuma wani ko kuma shi Malam Naziru wanda zai ɗora mana akan abubuwan da muka yi bayani ko kuma wanda za mu kawo muku sabo. Masu kallon mu, mu huta lafiya.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Tafiya suna la'akari da ƙasashen da suka ci gaba, wanda cewa yau suna cewa yau kai tsaye ne.
Faculties guda 16 da muka yi a sabon tsarin nan da za a
Kar ku manta, Media Suite TV.